Kowane mai nazari game da dalilan lalacewar Najeriya yana da dalilin da ya dogara da shi, yana da hujjojin da yake iya bijiro da su domin tabbatar da cewa ga abin da ya lalata Najeriya. A daidai lokacin da wasu ke kallon lalacewar Najeriya dalilin azzaluman shugabanni ne kawai, yayin da wasu ke kallon azzaluman 'yan kasuwa su ne sanadi. Ɗaya daga cikin malamai na ganin malaman jami'a su ne babban tushe na matsalolin Najeriya. Za ka iya mamaki mai laifin malamin jami'a wanda yake fama da alli da maka, wanda ake bashi albashi ba kan kari ba, ba ma a bashi albashi da zai ishe shi, wanda yake kuka da cewa watakila har zai ritaya bai mallaki gidan kansa ba. Da yana iya mallakar mota, yanzu an waye gari motar ba tana nema ta gagare shi. Ba da jima wani professor ya fito ya kokonta game da mawuyancin halin da malaman makaranta suke ciki saboda ƙarancin albashi da aka yi a Najeriya. Ta za a ce malaman jami'a su ne sila? Malam yana da nasa dalilin da ya dogara da shi wajen cewa malaman makaranta suna da kaso mai tsoka na rawar ganin da suka taka wajen gurɓacewar Najeriya. Haka zalika malam ya tsokaci game da Profesa Isa Aliyu Pantami, wanda ɗan uwanmu ne musulmi ɗan arewa wanda ya riƙe ministan sadarwa. To amma ya sha zagi, ya sha suka. A cewar malam maɗaukar kaddara ya fi kowa lalacewa, ya fi kowa gurɓacewa da sauran misalai da za a iya bayarwa. Haka zalika malam yana da wani nazarin wanda ya saba wa nazarin da yawa daga cikin mu. A lokacin da da yawa daga cikin 'yan Najeriya ke murna abinci ya kare, an fara samun sassaucin rayuwa, malam yana ganin wannan wata maƙarƙashiya ce da mugunta gwamnatin tarayya ta shiryo wa 'yan Najeriya, musamman al'ummar arewacin Najeriya wanda da suka dogara da tattalin arzikin noma. A cewarsa idan ana so a sauƙaƙa talaka, a karya man fetur, sannan a sauƙaƙa taki, a sauƙaƙa hanyoyin yin noma. Ba a sauƙaƙa wannan ba, amma kuma an tsawwala wa 'yan kasuwa. Duk waɗannan maganganu ne da za mu ji daga baya, za mu yi tsokaci tare da ƙarin bayani akan waɗannan maganganu na malam.
Za ka sha mamaki abin da ke faruwa a ƙasar nan. Kwanan nan malaman jami'a suka shiga yajin aiki. Wannan yajin aiki, duk ƙasa da ka sani abin da ake auna ta a mizani da shi shine mai ilimin ƙasar. Sai aka wayi gari Najeriya kullum rikici shine malaman jami'a da gwamnati, ya kasa ci ya cinye. Me ke faruwa ne? A ina matsalar take? A ina hannun ya taso? Hannun waye a ciki? To tabbas malaman jami'a suna da hannu dumu-dumu a wajen lalacewan ƙasar nan. Shi yasa yadda ka dama dole kai ma ka sha, baka isa ka dama mana ka ce mu sha mu kaɗai ba. Sai ka sha tare da mu. Su da tunaninsu sun dama ne mu yi ta sha mu kaɗai. Wallahi tallahi ba za mu sha mu kaɗai ba. Wani zai ce ta ina malaman jami'a suka taimaka wajen gurɓacewan ƙasar nan? To yanzu duk shirin zaɓen nan da kaji ake yi, in ka ji an ce maka wannan shine shugaban zaɓe, sai ka samu yana da alaƙa da ilimi, ko na ƙasa ko na jiha. Idan an zo za a tara ƙuri'u a fitar da sakamakon zaɓe, jami'a ake zuwa a ɗauki malaman jami'a. Su suke zuwa su rubuta waɗanda suka ci zaɓe da waɗanda suka faɗi. Abinda zai baka mamaki, kai da aka ɗauke ka ka je ka yi aiki, sai ka ga ana cewa congratulation, congratulation, don na ji an tura ka gu mai maiko. Me ya haɗa ka da wannan? Adalci aka tura ka ka je ka sauke nauyin da yake kayinka. Da yawa daga cikinsu aikin da aka tura su sai su je su gurɓace. Za ka ga mutum ya je yana jagoran siyasa, jagoran zaɓe, sai abun da ya rubuta sai a je a zauna da shi a tattauna ya rubuta ƙarya. Ɗan abin da aka bashin kafin wata zaɓen su dawo ya shiga ukunsa, sai ce zai tafi yajin aiki. A wa za ka je wa? Yadda ka dama wallahi da kai za mu sha. Wani zai ce ai abun ya lalace, ni ɗaya me zan iya yi? To da haka kowa ya lalace. Kowa yana jin cewa don ni na yi gaskiya ma wancan ba su yi ba, to ba za ta yi amfani ba. To da wannan shawarin na shaidan kowa ya lalace. Wallahi yau in sun tsaya a ƙasan nan, duk ƙaryar da za a yi za a dawo gabansu, su za su rubuta result ɗin, kuma su za su faɗa. A lokacin da duniya ta yi musu kwalliya ana sallamansu, hankalinsu a kwance. Ɗan abin da aka ba su kafin wata zaɓen komi ya ƙare, sun shiga tashin hankali. Su zo su cutar da 'ya'yayenmu a ƙi karatu a jami'a.
Da haka kuna da hannu dumu-dumu, ku ne jagororin. Yau ku za ku kama hannun talaka, ku ce wallahi za mu yi gaskiya, ku zaɓi wanda kuke so. Sun rubuta cewa profesa guda 10,500 da muke da su a Najeriya suna ɗaukan salary a shekara biliyan 4,800,000. 'Yan majalisan wakilai guda 469 suna ɗaukan biliyon 128. Su waye suka ɗaure musu gindi? Su waye suka ɗaure musu gindi? Talaka yana so wallahi ya kwaci kansa, bai da masu taya shi ne. Talakan ya je ya gama ƙoƙarinsa ya zaɓa, sai ku je ku canja. Sannan ku zo ku ce wai mu kaɗai za mu sha, wallahi sai mun sha tare da ku. In za ku gyara, ku gyara. Ƙasan nan mutum ɗaya ba zai gyara ba, sai kowa ya kawo nasa gudumawan. Akwai mutanen kirki a cikinsu, amma ku sani gurɓatattun fa suna nan ba iyaka. Ku sani cewa da mai ilimi ake koyi, sai aka wayi gari yau masu ilimin, ilimin bai yi amfani ba. Idan yanzu mutum zai zamo ya je ya yi karatun boko, ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, wani har ya zama professor, amma a zo a mika masa kuɗi a ce ga ƙarya mai da ita gaskiya, ya karɓi kuɗin ya mai da ƙarya ta zama gaskiya, me amfanin karatunsa? Karatunsa ba ta yi amfani ba, 'yan uwa musulmi. Kuma ku sani duk mutumin da ya tsare shari'ar Allah, idan an ba shi jagoranci, wallahi sai an ga bambanci tsakanin wanda bai riƙe shari'a ba. Bari in ba ku misali ɗaya. Professor Isa Ali Pantami, da yake ya shiga harkar siyasa, za ku ji maganganu a kayansa ba iyaka. Wani in ya zauna yana faɗan ɓarnan da ya yi, kai ka ce a duniya ba lalataccen mutum irinsa. To muƙaddara Professor Isa Ali a cikin malaman Najeriya shine na ƙarshen lalacewa. Muƙaddara shi yafi kowa lalacewa duk maluman Najeriya in ka tara su, Professor Isa Ali shine yafi kowa lalacewa. Mun ɗauka ko? Eh. To in an tafi cikin waɗanda ba maluma ba kuma za a fara grading ɗinsu a ce wa yafi kowa girman daraja, to Professor Isa Ali yana ciki. Ta ina za ka gane wannan amsar? Lokacin da aka bashi minista, tun daga kujeransa na NITDA ya fara buga misali, da ya tafi minista, kowa ya sani a Najeriya ba ɓoyayyen abu ba ne, Professor Isa Ali sai da ministirinsa ta zamo ma'aikatun gwamnati da suka fi kowa girman daraja, ministirinsa tana kawo kuɗin da NNPC ba ta kawowa. Tun da aka yi Najeriya, kujeran da aka bashi ba ta taɓa yin amfani irin zamaninsa ba. Tun da aka yi Najeriya, ba ta taɓa amfani irin zamaninsa ba. Shi ne yana cikin ofis ɗin zai ringa cewa EFCC zo su masa bincike. Ko ba ku da labari? In an ɗan kwan biyu sai ya gayyaci EFCC ya ce ku taho ofishina ku yi bincike daga kaina zuwa ƙasa na. Ƙaddara yanzu shine mafi lalacewan wayancan ko a maluma ko, to yanzu a can cikin 'yan boko da masu mulki da sauransu, waye mafi girman darajansu yanzu? Professor Isa Ali ne. Shine mafi girman darajansu. Baka san me ya tare maka ba lokacin da yake ofis. Ka'idodin da ya ringa sa wadda aka tare hanyoyin zamba da zalunci da barna, ai ba shirin da baya a kansa ba, kada wa'annan hanyoyi da ya kawo akan layin wayanka da bankinka da waye, wanda an rage hanyoyin fitina da masifa a Najeriya sama yadda kake tunani. A zo za a yi ƙarin kuɗin data, kuɗin kira, ya take ya murƙushe abun. Duk wanda yake Najeriya sai da ya amfana da mulkin Isa Ali a wannan minista, ko kai waye. Idan ka ji mutum yana zagin sa, in ka bi shi damuwar tasa ce shi kaɗai, ba ta al'umma ba. Haka ne jama'a? To kenan yanzu idan Professor Isa Ali shine mafi lalacewan maluma, to a cikin wayanda ba maluma ba shine mafi girman daraja. Ashe kenan yanzu idan muna so mu samu wani a cikin mutane wadda ba maluma ba, to sai an samu kaman Professor Isa Ali. In an dawo cikin maluman kuma mu dawo, wani malamin da ya yi shugabancin muka ga nasa tukun? Akwai shi? To ko a cikin maluman ma shi din ne. Domin sai sun zo sun yi mun gani tukunna, sannan a ce to ga wani ya fi Professor Isa Ali. Me yasa na kawo muku wa'annan maganganu ya ƴan uwa musulmi?
Ina gaya mana mu daina amfani ko a ringa amfani da tunaninmu da ƙwaƙwalwarmu don biyan buƙatun ɗaiɗaikunmu. Don biyan buƙatun me ɗaiɗaikunmu, saboda mafi yawanmu 'yan arewa an mai da tunaninmu ya koma kan tuwo. Ba mu da wani abu banda maganan tuwo, tuwo kawai shine damuwanmu. Yanzu aka ji mutum yana cewa alhamdulillahi masara ya koma naira 250. Wai hankalinsa ya kwanta, bai san inda rikicin yake ba. A ina rikicin take? An karya arewa in baka sani ba. Me arewa take da shi bayan masara da shinkafa? Da aka karya masara 250, in ka tafi sayan sabulun wanka da ake a Lagos da Enugu, naira 750 zuwa 800 zaka siyo sabulun da zaka yi wanka. Sai ka kai masara kwano uku sannan a baka sabulun wanka ɗaya. Haka ne jama'a? Idan karyawa taimakon talaka ake buƙata, me yasa ba karya mana man fetur ba? Masaranka ne za a karya? An ce an je an shigo da masara da shinkafa. Haka ne jama'a? Dan me ba za a siyo mana traktoci da taki da wannan dukiyar da aka siyo masaran a raba talaka ba? Shi yayi noman a sai da masaran talaka ya samu abin da zai yi. Amma da yake a arewa ne an shigo da wa'annan abun an karya mu, mun zauna muna ta murna wai masara ya dawo 250. An kashe ka ne ya kai ɗan arewa. 'Yan kasuwa za su zamo shaida. Me ake saya a kasuwa yanzu? Komi ya lalace. Ba mu da wani abu da ya wuce noma a arewa. To an karya noman. Inda gaske ake yi, a karya man fetur, a karya duk kayan masarufi ya dawo sa'an masara da shinkafa. To nan ne za mu yadda an taimake mu. Me yasa hankalinmu kullum akan tuwo, abin da zai amfane mu baya gaban mu? Mu shiga hankalinmu wallahi ya'yan uwa musulmi. Zaɓen nan yana tahowa, baka da daman roƙon Allah bayan ka yi ganganci ka je ka zaɓo wadda ka san bai zai amfane ka ba. Wallahi tallahi baka da daman roƙon Allah. Yanzu Allah ya baka dama ce zaɓe na zuwa, ka fito ka zaɓa. Ina malaman jami'a masu faɗar result, ku haɗa kai da talakawa, ku cire mutanen kirki, talakawa su zaɓe su, ku kuma ku sanar, ku ga 'yan ƙasar nan bata canja ba. Wallahi tallahi ƙasar nan za ta canja jama'a. Saboda haka ya 'yan uwa musulmi, muna wannan nasiha ne, babu wanda zai gyara mana kayan nan sai mu za mu gyara kanmu. Idan mun ki kuma, wallahi ina gaya muku kaɗan muka gani. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka.
Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da muka muku shimfiɗa da farko, gaba ɗaya maganganun malam sun karkata ne akan cewa malaman jami'a suna da rawar gani da suka taka wajen gurɓacewar Najeriya ta hanyar wato zaɓar wanda bai dace ba, kasancewar galibi waɗanda ake bawa shugabancin hukumar zaɓe malamai ne da suke fitowa daga jami'a, profesoshi ne da manyan jagorori na jami'a suke riƙe wannan mukami. Yayin da kasance ana maguɗi a zaɓe, a zaɓen da bai dace ba, kuma dole su za su yi hukunci, sai yake ganin su ne tushen matsalolin Najeriya ko kuwa suna daga cikin manya-manyan jigajigai na tushen matsalolin Najeriya. Wannan gaba ta farko kenan da ya kamata mu duba ta. Game da Isa Aliyu Pantami, yana kallon Professor Isa Aliyu Pantami a matsayin wanda ya ciyar da Najeriya gaba, amma ko ba a gode masa ba. Abu na uku shine batun wato karya farashin abinci da ƙin karya man fetur ko kuma ƙin karya takin zamani. To duka waɗannan batutuwa abubuwa ne da mutane suke tattauna su tun da jimawa. Amma game da abin da ya shafi malaman jami'a da abubuwan da suke ta faruwa, idan muka duba abin za mu ci in an bi ta ɓarawo abu ta mafi sawu. Ko da a ce za a ɗora malaman jami'a alhakin cewa daga cikinsu ne ake samun waɗanda suke yin hukunci, ƙarshe kaga ƙasa ta faɗa cikin matsala. Abin tambaya a nan shi, shin duka malaman jami'a ne ke kai wannan mukamin? Ba duka malaman jami'a ba ne ke kai wannan mukamin. Asali waɗanda suke iya riƙe gaba ɗaya zaka iya ƙididdige su mutane da ba su fi yatsun hannaye biyu ba. In ka fara lissafin wane shi hukunci daga cikin malaman jami'a a lokacin zaɓe kaza, wane hukunci, jama'a ne da ba wasu masu yawa ba. A jami'a ɗaya kana iya samun malamai aƙalla sama da mutum 100 suna karantarwa a cikin wannan jami'a. Hakan ka haɗo malaman jami'o'i gaba ɗaya, za ka tarar da dubunnai ne, mutane ne da yawa waɗanda suka haɗu suke riƙe da jami'a. Wanda in ka tattaro gaba ɗaya waɗanda suka riƙe waɗannan mukami mutane ne ƴan ƙyal. Ta za a yi wa mafi yawa hukunci da wasu ƴan ƙyal daga cikinsu? Wanda ta iya yiwa waɗanda suka yi wannan abin su kansu da za ka bi sawu kawai ƴan je kana yi ka ne, kawai abin da ake so shi za a sa su su rubuta.
Wani ma ana iya wa rayuwarsa barazana idan bai zartar da abin da ya ce ba. Da haka akwai nazari game da ɗora laifi akan malaman jami'a da sanya su zama tushe ta wannan fuska ɗin. Amma bana wanke malaman jami'a da kasance suna da rawar gani da suka taka wajen lalacewar Najeriya ta fuskar ƙin yin aiki yanda ya kamata a cikin jami'o'i. Azabtar da ɗalibai tare da ɗora ɗalibai akan hanyar da wala Allah ƙarshe za ta tike da su ba hanya ce mai ɓullewa ba, musamman waɗanda suke karantar da madoji irin su philosophy da waɗanda suke karantar da irin su economics, duka suna ɗora su ne akan kauya za a samu kuɗi ba tare da sun nuna musu Allah ba. Wannan yana taimakawa wajen gurɓacewar tunanin ɗalibai, ɗalibai su taso akan irin wannan yanayi, musamman in suka samu horo na zalunci a jami'a ɗin ta hanyar yi musu danniya da ƙoƙarin hana su ci gaba. Idan suka bi irin duk wahalar da suka sha, suka kashe duk waɗannan da suka kashe, har ta kai ga sun ɗare wata kujera ko sun kai wani mukami ta dalilin ilimi, to fa suna iya yin komai domin su ba a tausaya musu ba, kuma dama ba a nuna musu Allah ba. Na so a ce ta wannan ɓangaren malam ya haska wa al'umma matsalolin da malaman jami'a ka iya bawa al'umma wajen faɗawar ƙasa cikin matsala. Amma game da Profesa Isa Aliyu Pantami, ba shakka kamar da malam ya faɗa, Profesa Isa Aliyu Pantami malami ne da wato ya riƙe mukamin ministan sadarwa kuma ya ba da gudunmawa. Kuma wannan abu ne da 'yan Najeriya suna gani ko a yanda farashin data ya koma a yanzu cewa ya yi ƙoƙari. Kuma wannan yana fassara mana cewa 'yan arewa kusan mu haka ɗabi'ar mu take. Kullum namu idan ya mulki abin zaki ne. Idan wani ya kama sai ka ji mun yi shiru saboda ba ma zai ji Hausa ba sanda muke zage-zagen namu cikin harshen Hausa. Wanda kuma faɗuwa ce daga ɓangaren 'yan arewacin Najeriya. In dai kai ɗan arewa ne zai wahala kaiwa 'yan arewa daidai, ko ka kyautata sai an zage ka. Ba shakka wannan magana ce mai kyau. Amma game da karya farashin abinci, haka da yawa daga cikin mutane ke gani cewa karya farashin abinci wata ci gaba ce ga al'umma, na wani ci gaba ne ga al'umma, yadda wasu ke ganin ainihin wato karya farashin abinci karya 'yan al'ummar arewacin Najeriya ne. Da yawa suna nazari cewa kamar da malam ya faɗa, rashin karya takin zamani, rashin karya abin da ya shafi man fetur yana nufin gwamnati ba ta da kyakkyawan niyya game da karya farashin abinci. Suna kiyasi da cewa mafi yawan manoma ɗin nan 'yan arewa ne, mafi yawan yankunan da ake noma daga arewacin Najeriya ne. Idan aka takure manoma suka ɗauke dukiyarsu suka kai gona aka sai musu da taki da tsada, man fetur bai sauko ba, amma kuma wajen sayar da abinci suka sayar da arha, wannan zai karya su, wannan zai bayi ga noma zai ragu saboda manoman za su ragu, daga baya an karya arewa. Haka suke gani. To sai dai a gefe muka zo za mu ce in kamar da muka faɗa a baya, 'yan bera da sata da dawa da wari. Kowane ɗan adam yana da lokacinsa. Duk wanda Allah ya ba shi dama bai ji kan bayi ba, to idan Allah ya waiwaye shi, shi ma ba zai ji da daɗi ba. A lokacin da 'yan kasuwa suka samu dama, sanda Buhari ya ba su dama aka rufe bodoji, ƙasa ta faɗa cikin mawuyancin hali, Allah ya fiya wa Buhari, aka shiga yanayin da aka shiga, aka yi ta tashin kayayyaki, haka za ka cire tallafin man fetur. Wani jin kai 'yan kasuwa suka nuna 'yan Najeriya? 'Yan kasuwa ba su nuna jin kai ga 'yan Najeriya ba. Asali ma duk lokacin da wani ya ƙoƙarin karya abinci, ko da daga cikin su ne, sai sun bata da shi. Ko duba ta taɓurzar da ake da Dangote da su, ko duba ta taɓurzar da suke da BUA akan karya abinci da karya man fetur tsakaninsu da Dangote. Abin da suke so shine a yi ta uzurawa talaka. To su ma manoman duka 'yan kasuwa ne. Lokacin da abinci yake sauƙi yake tsada, ba su taɓa tunanin ya za a yi talaka ya samu sassauci ba. Kawai tunaninsu shine ya za a yi su uzura talaka. Ba shakka wannan rashin jin kan da suka nuna talakawa da haɗa baki da suka riƙa yi suna ta tashin kayayyaki. Wani lokacin ba za ka je ka tadda idan dala ta tashi, abincin da ba shi da alaƙa da ƙasashen waje, a gida ake nomawa, ba shi da alaƙa da duk waɗannan abubuwa, sai su ce dala ta tashi, ko da naira ɗaya ne sai su ƙara kuɗi. Amma idan dalar ta sauko sai ta sauko ita kaɗai, ba za ta sauko tare da kayayyakin abincin ba. Idan dalar ta ƙara tashi sai su ƙara tashin kayayyakin abinci, su ce dala ta tashi. In ta ƙara saukowa ba za su sauko tare ba, in ta ƙara tashi sai su tashi tare. Haka fa aka yi ta azabtar da mutane. To da wannan ne ake ganin ko da karya sun aka nufaci, wannan ba daga bayin kan gwamnati ba ne, Allah ne yake so ya karya su don ya nuna musu zalunci ba kyau. Amma game da makomar arewa ta hanyar karyewar wato 'yan kasuwa ko karyewar manoma, ba shakka ba manoma ba, me zan ce, ba makoma bace mai kyau. To amma kuma kowa ya shuka da kyau za dama zai ga da kyau. Duk wanda ya shuka sharri zai girbi sharri. Ko ba mai je ya zo suna da hannu cikin janyo wannan musiba. In ma arewa ta karye, ba iya cewa 'yan kasuwa sun taka rawar gani wajen karya tattalin arzikin arewa ta hanyar kin tausayin talakawa a lokacin da ya kamata su ji tausayin su, har aka zo gabar da gwamnati ta yi musu abin da ta yi musu. Dama aljaza'u min jinsil amal. Da wannan nake ba da shawara ga 'yan kasuwa su ɗauki darasi, a daina siyan abinci ana ɓoya. Lokacin da ake ta gaya musu hakan ba abu ne mai kyau, annabi hana, ai ba sa ji. A ji tsoron Allah, Allah na jin kan masu jin kai ne kawai. Haka zalika ita ma gwamnati ya kamata ta kare man fetur, ta karya taki, ta sauƙaƙa wa talakawa. Domin idan har manufarta shine ta zarce, to fa ta yi ƙoƙari ta yi abin da talaka zai gamsu cewa an sauƙaƙa masa. Kada ta yi abin da wani ɓangare Na talakawa zai ga an kyautata masa, wani ɓangare ga an karya shi. Idan wannan shine manufar gwamnati, to wala Allah ita ma Allah ba zai taimake ta ba. Ƙarshe talakan zai ji daɗi, kuma Allah ya kawar da ita ya kawo wata, sai zama duka sallar sauƙi ne ga talaka. Amma da kyakkyawan niyya za ta yi, kamar da ta sauƙaƙa ta karya kayayyakin abinci, to ta karya takin zamani, ta karya fetur, abincin zai karye sama da haka, talaka zai samu sauƙi, walwala za ta dawo al'umma. Dukkan musiba tana cikin halayenmu, kamar da na faɗa a baya. Ko gwamnati ta karya, 'yan kasuwa da yawa ba sa karyawa a halin da ake ciki yanzu. Duk inda ka shiga lungu da sako, kantina, shaguna, kai hatta restaurant, gidajen abinci, zubin abincin da suka saba yi, kamar da mutane suke faɗa, wato tun abinci yana da tsada, tun ana siyan buhun shinkafa 100,000, yanzu shinkafa ta dawo 50,000 zuwa 60, 50 da ɗoriya zuwa 60, amma har yanzu irin wancan zubin suke a gidajen abinci, babu abin da suke karyawa. A taƙaice dai, halinmu shi ke bibiyan mu, da haka muna buƙatar gyara hali gabanin Allah ya gyara mana. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.